أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan karo ma mun zo bayani ko kuma mun zo in ci gaban bayani game da ganin Ubangiji. Muka ce ganin Ubangiji mustahili ne, ba zai yi ba, saboda wanda ake so a gani ba shi da iyaka, ba jiki ba ne. Ido kuma yana iya riska abin da yake jiki ne kawai. Mun kawo dalilan waɗanda suka ce za a iya ganin Ubangiji, mun ɗan ba da amsa a gurguje kan maganganunsu cewa sun saba hankali, sun saba wa Kur'ani, kuma ruwayan da suka dogara da su ba su iya fassara wannan ayoyi daidai ba, sun ci karo da tafsirin da Ahlul Bait suka yi wa wannan ayoyi. Na biyu kuma har ila yau, a babban takaicin shine yadda suka jingina su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi. A yanzu za mu ci gaba da kawo ruwayoyi domin mu ji su Ahlul Bait ya suka kawo wa'annan ra'ayoyi, wato ya suka kawo wannan nazarori dangane da ruwayar da suka aiko suka karbo daga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi kan batun gani. Cewa mun fara da ruwayar farko cewa ba zai yi ba a ga Ubangiji. Har shi mai tambaya ke cewa me aka nuna manzo? Imami ya nuna masa girman Ubangiji, Allah ya nuna masa. A ruwaya ta biyu za mu ga ruwaya ce daga Safwan ɗan Yahaya, wanda Abu Qurra al-Muhaddis, malamin ruwaya, ya tambaye shi ya kai shi wajen Imam Rida da aka fi sani da Abul Hassan domin ya tattauna da shi kan abubuwan da suka shafi ganin Ubangiji. Da suka shiga ya nemi izini, aka ba shi izini, sai ya tambayi Imam Rida kan abubuwan da suka shafi halal da haram, aka kuma ba shi amsa. Har bayan ya gama tambaya kan tauhid, fiqhu da hukunce-hukuncen shari'a, sai ya shiga bincike, ya shiga tambaya kan abin da ya shafi fiqhu a tauhidi, kaɗai ta Ubangiji, wato ilimin da muka fi sani da ilimin kalam a yau. Abu Qurra me yake cewa da Imam Rida? Yake cewa mu muna cewa, ko kuma mu muna rawaitowa cewa Allah ya raba ganinsa da zance da shi tsakanin mutum biyu, annabawa biyu. Sai ya ba Musa zance, ya zance da shi, ya kuma ba Muhammad sallallahu alaihi wa ganinsa. Imam Rida ya ce da shi: famanil muballigh anillah ila thaqalain min aljinn wal ins la tudriku al absar wa la yuhituna bihi ilman wa laysa kamithlihi shay, alaysa Muhammadun? Abu Qurra ya ce bala. Mai Imam Rida ke cewa, yake cewa wane ne ya isar da sako daga Allah zuwa aljanu da mutane cewa Ubangiji subhanahu ta'ala ba a iya riskarsa da gani, ba a iya kewayewa da shi da ilimi a san shi hakikanin sani, sannan kuma babu wani tamka gare shi, babu wani abu da yake kamar sa. Abu Qurra ya ce haka ne, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shine isar da wannan. Sai Imam ya ce da shi to ya zai yi ya zo wajen mutane ya ba su labari ya zo daga Ubangiji, ya gaya musu da umarnin Ubangiji ya kira su, ya ce musu Ubangiji ya aiko shi ya gaya musu cewa gani fa baya riskarsa, ba iya kewayewa da sani da shi, ilimi da shi, sannan kuma babu wani abu da yake tamkarsa. Sannan shi kuma sai ce amma ni na gan shi da idanuna, wannan na kewaye ilimi da shi, yana da sifa irin ta mutane. Shin ba kwa jin kunya ku jingina wa Ubangiji irin wannan mummunan abu wanda hatta da zindiƙai, kuma yadda muka sani zindiƙai su ne masu sani musun samuwar Ubangiji, hatta da zindiƙai ba su iya jingina mishi wannan ba?
Sai wannan ya zamanto kun jingina masa shi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, ta yadda zai zo da sako zuwa ga Allah sannan kuma ya zo da sabaninsa ta wani ɓangare. Wannan tanakudi, wannan rushewa juna, maganar juna, wannan magana wata tana rushe wata da kuke jingina manzon rahama, me kuke nufi? Wannan ya ishi abin kunya gare ku, abin takaici, ya ishi kuma neman kaskanci ga darajar manzon Allah da kuke nema ku yi. Domin duk wanda ya ce manzon Allah yana magana ya warware, ya yi wata ya warware wata, to lallai ya ci mutuncinsa ya kuma kaskantar da shi. Wanda aiki ne da masu hankula, masu ilimi, masu kamala ba sa yin sa, balantana shugabansu baki ɗaya. To saboda haka idan kuma wani ya gan shi to ya saba wannan kenan abin da ya zo da shi. Saboda haka sai shi Abu Qurra yake cewa da shi, Allah yana cewa wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Imam Ar-Rida, aminci tabbata gare shi, aminci Allah tabbata gare shi, yana cewa a wannan abin da aya take nufi shine tana magana ne kan abin da ya ce ma kazzabal fu'adu ma ra'a. Abin da fu'ad ya gani, wato abin da zuciyar manzon Allah ta gani bai yi musunta ba. Kuma abin da fu'adu Muhammad sallallahu alaihi wa ta gani ba shine abin da idanunsa suka gani ba. Idan mun duba abin da fu'ad Muhammad sallallahu alaihi zukatan zuciyar manzo ta riska, abin da ya gani da zuciyarsa ba shine ganin idansa ba. Ma kazzabal fu'adu ma ra'a, bai ce ma kazzabal ainu ma ra'a ba, ba idanunsa ya ce ba, zuciyarsa ya ce. Ɗaya kenan. Na biyu, sannan kuma ba Ubangiji ya gani ba. Na farko dai ba zuciyarsa, ba idansa ne ya gani ba, zuciyarsa ce ta gani. Na biyu ba kuma idansa ne ya gani ba. Na biyu ba Ubangiji ya gani ba, da zuciyarsa girman Ubangiji ya gani, ayoyin Ubangiji ya gani. Kamar misali yadda ake kai mutum babban bako a kai shi wurare ya ga abubuwan da aka yi manya-manya na ci gaba a cikin mulkin ƙasa, haka aka yi manzon rahama aka yi Isra'i da shi. Wanda Isra'i ɗin nan an yi shi ba su ɗaya ba su biyu ba, wasu raye sun zo an yi shi sau 330, sau 313 da sauransu. Wato wasu raye sun tafi akan an yi Isra'i Miraji da shi da yawa. Nan Isra'i shi tabbatacce ne, wani abu ne guda ɗaya, amma Miraji yana da yawa sosai. To saboda haka an nuna masa ayoyin Ubangiji. Shi ne Imam ya gaya mishi. Bayan nan aya ta gaba sai ta ce wa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya gani daga manya-manyan ayoyin Ubangijin shi mafi girma. Kuma fa ayatullahi gairullah, ayoyin Ubangiji ba su ne Allah ba. Allah yana cewa la yahituna bihi ilman, ba za su kewa ilimi da shi ba. Wa idza ra'atul absar, idan gannai idanuwa suka gan shi, faqad ahatat bihi ilma ilm wa waqa'atil ma'rifa, sun kewa ilimi da shi, sun san shi kenan. Abu Qurra sai ya ce a fa tukazzibu bir riwayat, ya ce Imam Rida, aminci Allah ya tabbata gare shi, kana karyata ruwayoyi? Sai Imam Rida alayhi salam ya ce da shi idza kanat ar-riwayatu mukhalifatan lil Qur'an kazzabtuha wa mukhalafatan lima ajma'a al-muslimuna alayhi annahu la yuhatu bihi ilma ولا تدركه الأبصار وليس كمثله شيء. Idan ruwaya ta saba Qur'ani zan karyata ta. Idan ta saba abin da mutane musulmi suka ittifaki a kansa gaba ɗaya cewa la yuhituna bihi ilman, ba a kiyaye ilimi da Ubangiji, la tudrikul absar, gani baya riskarsa, laysa kamislihi shay, babu wani abu kamar sa. Tunda babu wani abu kamar sa ba zai yi ba kamar yadda ake ganin saura kenan, shi ba za a iya ganin sa tunda ya saba musu. In an ji su shi ba za a iya jin sa ba, in an riske shi ba za a iya riskar sa ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala ya saba musu. Wannan abin da musulmi suka ittifaki da shi akan wannan ayoyi, in dai ruwayar ku ta sa masa to na karyata ta. Wannan ya fito da babban abin da muke so mu cimma na cewa duk Ruwaya wannan shine ma'aunin da manzon Allah da alayensa suka ajiye wajen gane gaskiya. Idan ruwaya ta saba Qur'ani, a watsar da ita. Duk inda ruwaya ta rusa Qur'ani, sai a rusar da ita. Balantana ta rusa Qur'ani, ta rusa hankali, ta rusa ruwayoyin da aka zo da su daga Ahlul, ta gama yawon wannan ruwayar, dole a watsar da ita cewa ba ruwaya ba ce, kage ne aka yi wa manzon Allah. A wata ruwaya ma Imam Rida yana faɗi game da ana cewa da shi akwai wasu mutane da suke cewa za a ga Ubangiji. So da haka sai ba su ansa cewa idan ko zai yi a ga Ubangiji, wannan yana nufin za a iya saninsa, san zatinsa, wannan kuma mustahili ne. Saboda haka idan ya kasance an gan shi a wannan duniya, idan ya kasance za a gan shi ko a lahira ne, abin da ya sa za a iya ganin shi a lahira ba zai hana a gan shi a duniya ba. Domin da za a gan shi a lahira, ba bambanci manzon rahama ya gan shi a nan ko a can, ba bambanci wasiyan annabi da sauran manya-manyan waliyan bayan Allah su gan shi a can ko a nan. So da haka tun da ko ganinsa ba zai yi ba, saboda haka ganinsa a can ma ba zai yi domin ba bambanci. Na'am, idan ya kasance gani ne wanda za a yi masa gani na zuciya, gani na imani da shi, wannan ba matsala. Amma gani na ido, irin gani da ake nufi da gani, wannan ya kori ga Ubangiji sana. Shi yasa ya ce musu idan ya kasance a haka ne, to an san shi kenan, sani na zati da ido. Idan gudun kan mu tsawaita, za mu dakata a nan insha Allah sai lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.